To, ni abin da na faɗa kwanaki, na ce kaga ai yawanci yanzu ita Najeriya, ba ma siyasa ba, muka aje siyasa, ita Najeriya tana cikin matsala. To, Najeriya tana cikin matsala, misali ta kowane ɓangare, in kawai ga za ka ga cewar to akwai abin da muke son, akalla ba haka muke son mu gan shi ba a matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin mu na mutane da muke ganin mu mutane ne masu 'yanci wanda suka mallaki wannan ƙasar. To amma halin da aka tsinci kai shine 'yan siyasa su kuma abin da suke yi shine magana ce ta makoma. Ban san iya mutanen da suke tambaya ta meye makomar ka ne a wannan siyasar, kalmar da ake amfani da ita kenan, amma magana ake yi.
Ana ganin kamar yanzu shikenan ta kare ma kenan.
Yau to kaga mu kuma akalla magana nake yi ta meye makomar mu collectively. Yauwa, idan ka zo ka kalla, na sha faɗe na ce na fi tausayin yau wanda bai san inda ya dosa ba ma. Na zauna anti corruption, na yi aiki, na ga mutanen da suke zuwa ba yanda za su yi, alaji, ba kuma sai da kuma yau magana kake ta misali ka kamar ni akalla na fi ƙarfin abinci na, na fi ƙarfin abin da zan sha, ko a profession ɗina na ɗauka, in dai ba girman kai zan ba, in sa wannan bakar rigar da wannan farar hular, yawwa, zan iya zuwa akalla in iya riƙe gidana. Kaga magana ce ba wai makoma kake so ba. Abin da muke so shine menene matsalar ƙasar mu, menene abin da yake, meye makomar ƙasar, ba makomar individual ba. To in a dunkule shine 'yan siyasa yanzu gaba ɗaya, duk da matsalolin da muke ciki, matsalar tsaro ce, matsalar tattalin arziki ne, matsalar duk abin da kake tsammani, amma yanzu magana ce an tafi kawai ta yaya makoma. Shi sa ga cewa mutum ya ce a'a, ni ba mun adalci a nan ba, daga nan ya daka tsalle ya koma nan, daga nan ya daka tsalle ya koma nan. Sannan su karan kansu al'umma sun zama confused, abin da ake cewa confused a Hausa, kamar yawa sun shiga cikin rudani, ba a san ma inda aka dosa ba. Sannan baka san ma yanzu misali mutum ya je ya siyi delegate miliyan 10 ko 15, ya zaɓe shi, kuma yana jiran ka zo kai ka zaɓe shi a matsayin ka na talaka kyauta. Ka gane abin da nake nufi? So irin waɗannan abubuwan su ne dilemma ɗin da politics ɗin Najeriya ya tsinci kai a ciki. Sannan kuma ga sai ka rasa inda za ka. Sannan kuma na ɗauko jam'iyya ta misali, jam'iyyar PDP za ta iya yin abin kirki da an yi abin da ya dace. Misali, abin da nake gani a nan gurin shine, a ɗauko Kano, na ba su shawara, na ce babu wata jam'iyya da na san za ta zo ta shiga rigima kuma ta ce wannan rigimar ba za a iya maganin wannan rigimar sa da a yi tunanin za a yi abin da ya dace. Sannan kuma idan magana ce kake ta cin zaɓe ma, mu ɗauko ma magana ma mu tura aƙida mu magana cin zaɓe, tunda kowace jam'iyya ai end goal ɗinta shine cin zaɓe. To ai akwai parameters da suke sa a ci zaɓe. Na farko abin da za ka fara waigawa shine sellable candidate. Ka waiga ga ɗan takararka wanda za a iya yanzu kamar Janar Muhammadu Buhari da ya fito takara, ai kaga wannan shi a karan kashin kansa al'umma suka yadda, suka kyauta mai zato, suka ce za su zaɓe shi. To irin wannan ba za ka taɓa rasa su ba a cikin al'umma kuma kowanne irin mukami. To irin wannan jam'iyyar da ta san cewar girma take ko kuma tana so ta farfaɗo daga wani duka da aka yi mata ko wani kayi da aka yi mata, to irin waɗannan ya kamata a ce a fara nemowa. In an nemo su, sannan sai kuma a duba maganar structure. Yanzu misali, ko kaki Allah, APC tana da structure a ƙananan hukumomi 44, kuma suna da shugabannin ƙananan hukumomi 44, suna da vice chairman 44, suna da kansiloli 484, suna da supervisor council da advisors, sannan suna da su. In ka ɗauko wannan, kai da kake so ka zo kai confronting waɗannan, kana neman mulkin da yake hannun za ka karɓa, to kai me ka zo da shi?
Wataƙila a iya cewa ko don saboda ita ma ta yi abu, ita ma jam'iyyar PDP ko ta ya rushe.
Shi yasa na ce A'a, ai to yanzu suna da shugabannin ƙananan hukumomi ko suna da kansiloli? To shi yasa nake ce maka, shi yasa nace maka to su ma suna da shugabannin jam'iyya wanda nake gaya maka. Ka gane abin da nake nufi? Sannan wasu sun tafi, misali kamar wasu suna da yan biyar a guri kaza, suna da, ina so nuna maka concept din. Sannan sai ƙasar ita kanta, in ka zo ka ɗauko tsarin, sannan kuma ita kanta jam'iyyar PDP ba ta yi learning lesson ba. Me learning lesson? Shine ta ɗauki darasi daga abubuwan da suka faru. Misali, a gaban su Peter Obi ya tsallake karkaɗe rigar sa ya fita daga PDP, ana kallon sa ana mai dariya. Yanzu ya zo ya initiating wani movement wanda duk wani dan PDP da zai nuna maka cewa wannan movement din na Peter Obi ba shi da wani damuwa na yan Labour Party, to wannan yaudarar kansa kawai yake, domin ai Peter Obi PDP ya raga, ba APC ya raga ba. Sannan in ka zo ka ɗauko a nan Kano, muna da Sanata Rabiu Kwankwaso, shi ma ya fita ana ganin sa, ba a yi managing wannan abu ba, a tsaya an yi managing din, an yi abin da ya kamata ba. Yanzu in ka zo ka ce wannan PDP ya raga, sannan suna ɗora, yawancin shugabanninmu suna ɗora nasarar PDP akan abin da aka samu ƙuri'a miliyan 11 ta 2019. Ka daina yaudarar kanka akan wannan. To ai saboda wannan Obidient din, ko kaki Allah, South South, South East, South East dama dole wannan kai you have to rule it out. Idan ka zo South West kuma, ka san magana ce ta APC da kuma su Obi din. Sannan idan ka zo South South, yanzu rigima labarin da nake ji, wannan Obidient Movement din ma still yana tasiri a ciki. Sannan an sa kabilanci da sauransu. To haka duk waɗannan manya ne kamata a ce su rinka fara su rinka suna kallon abin da zai je ya zo, su kuma ba da shawarar da abin da ya kamata, sannan kuma a ɗauki mataki. Sannan kuma ya zama na cewar duk wanda aka san cewar yanzu misali kamar abin da aka yi a 2015, still yanzu wasu gwamnoni suna nan sun ware, sai misali maganganu ake, misali akwai gwamnan Rivers, akwai na Benue da sauransu. Maimakon a managing din situation din, to situation din ne ma yake shi ba ya zama out of hand. To irin waɗannan su ne sannan sai
Dama wa'ancan su ana ganin su kamar ma rigimammu ne.
To shi zana a kowane irin rigima ai siyasa ce, siyasa ai rudu ce ko dan uwa. So in ka ɗauko waɗannan abubuwan, ina gaya maka matsalolinmu ne, ni misali matsalolinmu. To waɗannan abubuwan su ne. Sannan in ka ɗauko ita kanta jam'iyyar APC din, tana da nata matsalolin, amma wannan ba shine abin da ya shafe ni ba. Abin da ya fi damuna, ya jam'iyyar ta gyara, yaya za a yi. Misali ni a matsayin jam'iyyar da nake ganin cewa za ta iya bada, tunda magana ce kake ta dama, na yadda aƙida na ce, aƙida na ce, duk wannan abu, amma dai musallan mu ɗauka abin da muka yi a anti corruption kaɗai, dama na samu na yi. To idan Allah ya sa ka samu wata dama da zaka iya taimakawa, zaka iya kawowa, zaka iya kawo canji, akalla kai dai wuzin yawa iya level ɗinka zaka iya yi. So wannan shine ni iya fahimta ta da ɓangaren na. So ɓangaren APC, in ka zo ka ɗauko nasu, zaka ga cewar to an ba mu alternative, tunda magana ce ta ni a matsayin ɗan ƙasa zan iya zuwa in zaɓe, kuma zan iya zaɓen a na bari zaɓi Kabiru a matsayinsa na ɗan Najeriya, ba wai dan ɗan jam'iyya ta ba. Na yarda cewa Kabiru zai fi nafi ƙoƙari, na yarda cewa na zaɓi Kabiru ƙasa ta za ta inganta. To a ƙasashen da suka ci gaba suna iya kallon wannan. To sai ka ga ita kanta jam'iyyar APC din ta ba mu viable alternative? Ansar shine a'a. To shine halin da ƙasa take ciki. Abin da nake tsoro
Amma wataƙila na zaci a wannan gabar za ka faɗa mana yadda kuma sabbin ko kuma wasu irin jam'iyyu ko wani yake koma ya ɗauko ta jam'iyyar ta daban wadda ba a yi tsammanin cewa za ta yi wani abu ba, sai a ga ta zo ta yi tasiri. Na zaci za ka taɓa irin wannan tsarin.
Wannan ba shine hadafin da nake kallo. Abin da nake kallo shine duk manyan da suke cikin jam'iyyun nan, mafi yawancin su sun yi manyan jam'iyyun nan. In ka ga wani ko a Labour Party din ya yi PDP, ya yi APGA misali. In ka zo NNPP, ya yi APC, ya yi PDP. In ka zo gara ma shi na APC daga AD ne zuwa ACN zuwa wani, duk kuma jam'iyyar ce ta canza abin nan. But muhallin shayi dai a nan gurin shine wato muna son in son samu na ne, kuma gwagwarmayar da nake ganin cewar muke wayewa da matasan makai shine wato abu ne wanda ba yau za a yi maganinsa ba, amma su fara tunanin menene makomar ƙasanmu, menene abin da za mu yi wanda yau ɗan talaka zai fito ba sai ya nemi kuɗi ko ba sai yana da kuɗi, wasu shahararrun kuɗi, sannan zai iya participating a tsarin siyasa ba, ko kuma yana da wani uban gida, siyasar jari kenan, na saka ka ga abin da nake so kai, ko kuma ya sai ya yi timasanci, ya yi bambadanci, kamar abin da na gani yana faruwa. In kana so ka riƙe mukami sai ka ko ka tsira da mukamin ka, to ka zama dan bambadanci, dan timasanci da sauransu. To wannan shi.
To a wannan gaba ina ga watakila masauraro, idan yanzu kuke tare da mu, muna tare ne da wato Honorable Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda cikin yardar Allah yau muke tare da shi, dan jam'iyyar PDP, kuma kun ji yadda tarihin siyasarsa da kuma abubuwan da muke taba akan harkokin siyasa. In Allah da nan gaba za mu ba ku yar dama kuma ku shigo don saboda yin tambayoyi ko kuma yin tsokaci game da abin da muke tattaunawa. Kai kana ta magana gwagwarmaya nan, gwagwarmaya. Gwagwarmaya da kake magana, na ga cewar ka yi aiki da kusan gwamnonin nan guda uku waɗanda suke a tun daga lokacin da aka dawo turbar demokradiyya 1999 zuwa yanzu, su ne dai suke ta garawa. Ana nufin Rabiu Musa Kwankwaso da ya ba Shekarau, Shekarau ya bashi, sannan kuma a yanzu haka yake aiki, muke kan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duka aiki da su, to amma kuma duk kowanne fa a rikici yake karewa. Me ke haɗa ku da gwamnonin ne?
To ni dai mana rikici da su. Yawa, wato alhamdulillahi, na yi aiki da mutum biyu. Na yi aiki a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, yawwa. Na yi aiki kuma a wannan gwamnatin da take ci, yawwa. To sannan shi tsohon gwamna Sanata Kwankwaso, na yi jam'iyya ɗaya da shi, amma ban karɓa aikinsa ba, duk da ya yi min tayi a wannan lokacin. To abin da nake so ka gane a nan shine, ina gode Allah akan duk waɗannan abubuwan da kake yi. Na farko, ba wani ha'inci ne ke raba ni da mutanen nan ba, ba wani abu ake baka ka yi ka gasa ba, ba aiki ne ka kasa ba. In wani abu ne wanda fahimtar ka ce kuma ake kasa tolerating ɗinka. Mu ɗauko abin da ya faru a baya, na baka ansa. Na ce ina jam'iyyar ANPP aka ce an kore ni.
Ni ma a rediyo na ji.
To, ba takarda.
Wala a rediyo na ji an ce an kore ni daga jam'iyya. Wasu ma sun ɗauka an kore ni daga vice chairman. To shi kuma process ɗin korar vice chairman wani abu ne daban, amma jam'iyya ta kore ni a wannan lokacin. Na wannan kenan. Sannan an kai ruwa rana, kusan ta kai level ɗin da ba wanda ma yake so ya mu'amala da ni a lokacin. Me nake faɗa? A gyara. Yau alhamdulillahi zan iya waiga, ba kuma don na yi raini ba, kuma don raini ba. Yau ka waiga ka kalli duk kusan wanda suke jigajigan wannan jam'iyyar ba sa tare da wannan gwamnan na yanzu na wannan lokacin. Kuma har yanzu mutunci na da kimata da na mutuncinsa da kimarsa ba zai hana na fito in faɗi gaskiya ba. Lokacin yana gwamna ma na faɗa, in yi ta kama yanzu na faɗa. Ko yanzu abin da na ce, shugabanninmu na jam'iyyarmu na PDP ba su hangen nesa ba, ta yadda misali ba su zuwa sun kashe wutar rigimar PDP a Kano ba, sai suka tafi zawarcin mutumin da yana yin takara a wata jam'iyya, kuma ya yi wannan jam'iyyar ya fita, kuma yana ya san da wannan jam'iyyar bai shige ta ba. To kaga wannan ya sa mutane da yawa shakku cewar mu duk abin da muke aikin banza ake da sauransu. Wannan by the way kenan. Saboda haka a wancan magana shine na faɗa akan maganar ƙananan hukumomi ne. Ƙananan hukumomi, ni abin da na ce, ku daina taɓa kuɗin ƙananan hukumomi. In mun kun turo mana da kuɗi, in mun ɗauka, ku ɗaure mu. Abin da na ja musu kenan, abin da kuma na gaya musu kenan. Kuma akan wannan na rinka rigima, duk abubuwa da yawa sun faru. Wannan lokaci ba zai ba, amma dai in ka ɗauka ba wani abu da za a fito wanda ya wuce wannan da za a fito an faɗe shi. Sai dai yau yawwa. Eh, to ai duk magana kiya ka ai abin da yasa ai yanzu bari in baka misali. Har yanzu local government suna samun grant har gobe, har jibi, har gata. Amma ka je ka tarar da yadda local government suka rugurguje yanzu. Kuma yawancin abokai na, musamman wanda muke aiki da su, ina yin wani abu suna ganin na a mahaukaci. Yanzu wane ne mahaukacin, ko kuma wane ne baya da lissafi, ko kuma baya da hangen nesa? Because abin da na ce shine, karamar hukumar nan ka ɗauko duk dokokin da suka yi magana a ciki, ina jin har sashi na 160 ne ko na constitution wanda ko 180, ba zan iya tunawa ba, shine wanda ya ba da damar ka yi state joint local government account. Babu inda ya ce state ta ɗauki kuɗi. In fact ma aka state ta haɗa da wani abu daga cikin revenue ɗin ta bawa local government. So wannan kenan. Idan ka ɗauko gwamnatin Dr. Rabiu Kwankwaso, na faɗa ni na masa kyakkyawan zato. Lokacin gwamnatinmu yana daga cikin abin da ya sa na ci gaba da rigima a wancan ba, saboda an bashi white paper akan abin da nake ganin na shasha ganin sa ana yi a gwamnati. Sai nake ganin to yaya wancan mutumin an marasa, duk da ba PDP nake, bai taba gani na ba, mu taba mu'amala da shi ta kusa ko ta nesa ba a lokacin, amma ina da sympathy a kansa cewar ya kamanta, shi yasa aka yi masa wannan. Ba wai dan saboda wani abu, tunda in ka kasa karsa yadda mutum, in ka kalle na white paper din take da yadda abubuwan da aka yi, sai nake ganin kamar wani abu ne mai dokar bacci ne, gashi ma abubuwan da ya kamata a ce an yi ba a yi a wannan lokacin. Amma da na zo sai na ga to wancan abin fa ya ci gaba. Na yi gwagwarmaya akan a zo a yi ma zaɓen local government din. Bayan zaɓen local government sai maganar open contracting, sai bayan maganar open contracting sai kuma maganar su kuɗaɗen local government. A gani na bai dace a ce misali ni da nake karamar hukumar Rimin Gado ya zama a ce da ni ba ni da kuɗin da aka kawo karamar hukumar Rimin Gado ba su amfani da. Yanzu ka ɗauko sashe na, ba zan iya tuna ko 70 da nawa ne na Kano State Local Government Law, yana magana cewa all revenue of the local government shall be fed into general revenue account of the local government and shall be utilized for the administration development of the area within its authority and for the welfare of the inhabitants thereof. Na daɗe ban duba local government law ba wannan, amma shine da karanto maka sashen da yake magana. Saboda ka ɗaukar kuɗin local government ka kai shi wani guri laifi ne a wannan dokar. In kuma ka ɗauko ita wannan Kano State Audit, abin nan, financial law din kuma ta tanaji cewar wanda ya wannan ya kamata ya biya wannan kuɗin. Ba ina ba da sata ansa ba ne, kada wasu je su gyara doka. So an ta ɗauko wannan, sai kuma ka ɗauko wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ko dogon zance ne, in kana so zan zo mu samu awa 2 sai mu zo mu fito da wannan maganar. To na farko dai kaga dai ba na jin akwai wani shugaba ko kuma wanda yake riƙe mukami wanda gwamnan Kano ya fito kafafen yaɗa labarai yake yaban abin da yake yi kamar yadda aka yi mu. Zan baka takardu, zan baka videos da ya magana. Muhuyi ya yi kaza, anti-corruption ta yi kaza, ba wai a Kano ba, in ya fita waje ma. Sannan alhamdulillahi al'umma shaida ne, mun yi abubuwa da yawa. To ba ma abubuwan ba, amma in kana yaƙi da cin hanci, to shi ma kuma yana yaƙi da kai kuma yana dawowa. Zai fi kyau a ce gwamnatin Kano ce ta fito ta ce a ga laifin Muhuyi Magaji. To batun magana an ce wai akwai accountant general. Misali, a 2018 gwamnan Kano ya hira da May, watan May, gwamnan Kano ya hira da Daily Trust, ya gaya musu cewar kwamishinoninsa da yawa sun tafi saboda aikin da anti-corruption take yi, har da accountant general.
To yau tunda ba gwamnati ne, ba bangaren gwamnati bane suka ce accountant general ya tunda ba gwamna ne ya faɗa ba, to kaga ba za mu jingina abin da gwamna ba. Bari mu dawo majalisa. Sai majalisa ta ce accountant general ya rubuto mata complaint cewar an kawo accountant, Muhuyi ya ce ba zai karba ba. Da na tashi cewa ba zan karba ba, a takarda na rubuta, takarda mai letterhead din anti corruption, na kuma ce commission. Kaga ba na yi aiki a matsayin karan kankin kaina ba, na yi aiki yawa, na yi aiki a matsayin official capacity dina. Akwai bambanci tsakanin. To mu ɗauka wannan kace ma misconduct ne, na kuma kawo sashi na 15 na dokar da ya kafa anti corruption da sashi na 8, ya yadda ya hana kai wannan. Kuma dokar da suka kawo babu inda ta ce a kawo commission. Ministry da department suka ce, ba agencies ba. Now, amma duk wannan ba shi bane, tunda wannan dogon zance ne. Abin da ya faru shine sai aka ce a yi suspending Muhuyi ma kawai until further notice. To wannan wani abu ne da ake creating vacuum me ana so lallai gurin ya zama da cewar babu ni a gurin. Kuma an daɗe ana run battle din wannan. Shi yasa na ce maka dogon zance ne, because ni a ce da ni za a cire ni ko mu zauna mi magana cirewa ya ɗau lokaci ya amma tunda na ɗauko wani labarin misali, shikenan sai aka zo daga wannan sai aka ce an yi suspending ɗina, an ba da suspension na wata ɗaya. Har yanzu nan nake maka magana babu wanda ya dawo bayan wata ɗayan nan ya ce a'a, bayan wata ɗaya mai aka yi, ko kuma a'a, zo mu ji, ko a kira kama wanda wancan kiran da aka yi aka ce a'a, na ma yi ƙaryar rashin lafiya, wanda wancan kotu ta ce ba zan magana wannan ba, ba zan shiga wannan a hurumin ba. Amma mu ja wannan layin da ake magana, tunda majalisa ce ta ce a yi kaza. Daga ƙarshe majalisar nan shi ta ce ta buge da kai ni ƙara police station, ta ce na zo na gaya mata ƙarya. Ba a ban dama in kare kaina ba, ba a ban dama duk in yi waɗannan abubuwan ba. Yanzu wannan ne case ɗin da muke a gaban magistrate. Amma kaka manta an kafa kuma kwamiti da zai bincika Muhuyi, ya bincika finances ɗin anti corruption din tun da daga na shiga har fitata, kuma an ba shi wata 3. Kuma na fito na yi program irin wannan, na ce ni na san ba so ake, saboda in bature na cewa "If you want to hang a dog, give it a bad name." Ba so ake a bani fair hearing ba. Abinda ake so laifin ake so at all cost a fitar. Amma ina so in gaya maka a yau shine na yadda ni ba masumi bane, amma kamantawa ta taimaka gaya wajen tsare mutunci, kuma na ganta. Kuma zan ja hankalin matasanmu, duk inda ka tsinci kanka, kai ba masumi bane, amma ka kamanta daidai gwargwado, kuma Allah zai tsaya maka. Saboda wannan abin da nake ƙara gaya maka a nan gurin shine wannan gwamnatin mun rabu da ita dutse hannun riga saboda zaɓa ta yi. Amma ni abin da na roƙi su yi a lokacin, mu rabu lafiya. Ba laifi bane ka gana laifi ka ɗauko mataki, ba laifi bane. Babu wani mutumi da ya kamata a bawa hukunci ko a bawa dama ya rike mukamin gwamnati kuma ya je abin da ba daidai ba kyale shi, baya cikin tsari. Amma kuma ba daidai bane don mutum ya ba da dama, ya ba da effort ɗinsa, ya zo ya yi wa al'umma hidima, kuma ya zama da cewar wannan mutumin shine zai zama abun bita da kulli abun. Saboda ina son gaya maka, sai ka rasa mutane za su karɓi aiki don su kare mutuncinsu. In dai so ba sai mutum ya yi bambadanci, sai mutum ya yi tumasanci, sai mutum ya yi abin da ake so shine za a yi. To wannan ba na cikin wannan tsarin, kuma na tsaya kan wannan. Kuma ina so in gaya maka cewar yanzu ka ɗauko gurin nan, yadda aka gyara shi, da yadda muka zo muka yi legal regimes na yadda za a yi fighting corruption, da yadda mai girma gwamna rinka fitowa yana cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Tun da na bar anti corruption zuwa yanzu, ka taɓa jin gwamnan Kano ya fito ya ce yau muna yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano? Na ce ka taɓa ji? Saboda haka tsari ne wanda Muhuyi ake so a fitar, kuma cin hanci da rashawan da ake yi ne ba a so a ci gaba da yi, kuma na mun ba su dama. To ni ba na zo nan gurin ne in rinka faɗan abin da ya faru lokacin da ina ofis ba. Abin nan na san siyasa ce wannan, maganar siyasa za mu yi kuma, amma ba laifi ba ne misali idan an yi magana akan abin da ya shafi maslaha al'umma. Misali, case mun yi cases a Kantin Kwari a matsayin lokacin na shugaban wannan hukumar, kuma case kala kusan uku. Case na farko gwamna ne ya bani, ya ce da ni ga case kaza na tsugunar da 'yan tebura, kuma ka je ka yi. Kuma bayan mun ya fito ya yi godiya, ina da bidiyon sa na ya yi godiya, an yi abin da ya dace. Case na biyu ma daga gwamnati aka ba mu information cewa wasu suna musguna wa 'yan Cana kuma suna karɓar kuɗi kuma suna waye. Shi ma muka bincika muka gano, har ma na sa suka mai da kuɗi a wato a revenue board, suka kawo mana receipt, muka gani kuɗin da suka karɓa, kuma muka hana su wannan abu. Case na uku kuma shine wanda 'yan kasuwar suka kawo, shine wanda suke ganin cewar bayan gwamnati ta yi remodeling kasuwar, ta gyara kasuwar, to wasu kuma sun zo sun shigar da abubuwa na san zuciya. Wannan ne yasa muka je muka bincika, Muka ɗauko master plan ɗin na kasuwar, muka gano cewar gaskiya ne. Misali, akwai ƙofofi da ake shiga, har ma an sa musu ƙofofi ta yadda an fita da kasuwa za a rufe. Amma saboda rashin kishi, wasu suka je suka gaggaba wannan ƙofofin, suka ɗauke suka kai su ofishin kasuwa suka ajiye, suka zo suka fara yin ginin shaguna a jikin ƙofar ta yadda kurkura kawai ake so ta shiga cikin wurin. Ba fata ba, in faya in aka samu wuta, injin nan da yake kashe gobara zai zo ya shiga gurin, ba zai iya samun guri ba. Wannan ne ta yadda hankali na a lokacin muka tashi tsaye haikan. Daga nan muka gano an yi abubuwa da yawa aka sassaka a cikin plan ɗin. Har muka gano wani gida a nan jiki gurin da gurin wucewa ne, amma an zo gurin abin nan ne, wannan ya sunan shi, magudanar ruwa, amma an zo an yi gini har an ɗora bene hawa uku ma. To duk wanda muka gano, akwai wani guri da muka je muka gani, sai muka gano cewar ruwan da yake tahowa yana da guri da zai bi ta nan gurin, ya bi ta ƙarƙashi ya wuce. Shi ma hawa sun je sun sa kankare, sun ɗora gini. Da ƙarshe muka zo muka gano cewar akwai haɗin baki da wasu jami'an gwamnati. Muka zo muka sa hukumar da abin ya shafa, muka ɗora mata, muka takura. Dama ƙarfin dokanmu kenan ta ba da dama ka tursasa wa hukuma ko wani jami'in gwamnati ya yi aikin da ya kamata ya yi, kuma kada ka bari a zalunci wani. To wannan doka ce ta ɗora wa ita wannan hukuma alhaki. To shine muka je da daddare ma muka zo muka ba da jami'an tsaro, suka zo da kayan su, muka zo muka rurrushe. A ciki muka iya kwato gurin da aka ware za a yi ofishin kwana-kwana da Hizba da ofishin 'yan sanda. Aka je aka sai da shi, muka kwato shi. Aka zo ma har hukumar gwamnati ta zo ta rubuto mana, muka je saboda report ɗin da muka rubuta, kuma aka rubuto mana report, aka zo aka gina ofis. So amma abin da zai baka mamaki, sai gab ma da zan fita, sai gashi an zo an fara maidawa, kuma shine aka samu wannan akasin. Saboda haka kaga wani abu ne na nau'i ne na cin hanci da rashawa da zalunci ya jawo wannan abun, kuma wannan abun ya cutar da yan Kwari, kuma dole su faɗa haka saboda me? Su sun ga yadda muka yi uwa muka yi makarbiya. Misali, akwai wani layin ta Ambo. Lokacin da muka zo mana duba layin ta Ambo, da na zo na gani guri ne wanda shi kansa ruwan yana wucewa ta nan gurin. Bayan ruwan yana wucewa ta nan gurin, idan ka zo kai gini a nan gurin, ka toshe abubuwa da yawa, ka toshe hanya, ka toshe waye. Muka zo muka ce, da na je sai na ga ai already ma an je ana ta ƙoƙari a bi ta bayan fage a je a sami girma gwamna ya ba da approval, amma ga rubutunsa dai ya ce a zo a bashi recommendation na ƙwace wannan bisa tanajin dokar da hukumar ta abin da muka tafi da shi. Abin da zai baka mamaki, ina barin anti corruption sai na ji labari duk da court order ma, amma an je an gine. To waɗannan abubuwan su ne suka haɗu suka kawo matsalar Kantin Kwari. Kuma ba wai wannan ne kaɗai ba, za ka iya waiga ka gani ana cire ni daga anti corruption. Akwai yan sticker suna dan suna za ga sun riƙe gorori sun tsaya kan hanya. Yanzu waɗannan da za ka zo ka tambayi waɗanda suke operating wannan, ka ce daga lokacin da na hana su, tunda a lokacin mun hana su, mun kore su, amma suka kuma dawowa. Daga lokacin da muka zo kowane
Kuma ba bisa doka suke ba?
Idan ka duba sashe na biyu na dokar da ta sahale a karɓi haraji, ba a yadda su aikin ba, ba a yadda ba, illegal, laifi ne ma, ya tanaji ɗauri na shekara 2. Kuma na gaya gwamnati ma.
To amma ƙarƙashin wace hukuma suke aiki?
A wannan kuma sai ku je ku tambaya, ku ne yan jarida. Ba na zo nan gurin ne in ga laifin wani ko na fito ne karara, amma ina son tabbatar maka da cewar mun yi iyayin mu. Yawancin su yan local government ne. Akwai wanda na to daga Rimin Gado da muka zo ma muka kama shi, sai muka wai shi Jigawa ba ke zuwa ya je ya siyo sticker ya zo ya zauna ya tsaya, amma an ƙyale su. Me yasa Kano za ta zama haka? Me yasa za mu zama karazume? Me yasa ba za mu iya tsayawa mu kalli haƙƙin al'umma na kanmu mu sauke shi ba? A Kanan nan akwai ciyaman da ya zo ya kalli fuskata, in ba shi dama zai cire kabarurruka guda guda shida a makarantar makabartar Bajin Labe, za a mai da ita waje. Bajin Labe akwai makabarta ta Kawo Jirga. Akwai, a tambayi mutane, akwai wani immigration an mani single handed in ba babu irin bakin jinin da ba ɗauka ba akan kwato wannan makabartar. Akwai abubuwa, misali ka ɗauko burtali, akwai burtalin da gwamnati ma aka rubuto mana, muka zo muka kiyarda local government su toshe burtali, because burtalolin nan zai su kawo fitina ne tsakanin makiyaya da manoma. Muka bi har Tudun Wani ɗan Kade, yan jami'an tsaron mu sun je Bagwai ne, ina ne. Amma wallahi tallahi akwai case ɗin da gwamnati ce ta bayar a duba shi. Daga lokacin da na fita daga anti corruption, a wannan week din da daraktan yake gaya min cewa an bugo masa waya an ce wurin nan da suka je suka yi aiki nan, an je an yi abin nan din shi. So kaga ka ɗauko maganar fuel, mun shiga, wato dole ma kamar yadda ka faɗa, dole mun yi abubuwa da yawa wanda alhamdulillah muna alfahari da shi.
To duk da abubuwa.
Eh, shi sa nake sani. Shi kuma na mai kuɗin, su kuma na mai kuɗin. To ai nan ba kotu ba ne. Abin da na sani shine, wato ba wani ɗan adam da ya wuce zargi, babu shi, kuma ba laifi ba ne in an zarge ka. Amma dai abin da Qur'ani ya gaya mana, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To Na farko dai, idan zan iya tuna magana miliyan 5 kake tuna, ni ma na ji rediyo kuma na san da abubuwan nan ina da su. Magana ne akwai wanda ya fita ya ce an ba shi kwangila ya siyo wa yara riguna, suit, kuma a wannan miliyan 5 aka rubuta wa gwamnati, amma abubuwan da kuɗin da aka bashi ba su kai haka ba. To, an sata a nan gurin shine ai waɗanda suka sa shi ya je ya faɗa suna nan, su je su bincika su gani gaske ne. Lokacin da muka gama gyara muna Goron Dutse, za mu dawo anti corruption, na rubuta wa gwamnati cewar ma'aikatanmu za mu yi musu riguna kala biyu, kowanne da takalmi. Saboda haka muka rubuta wa gwamnati based on assessment da aka kawo mana, market price. Da muka zo dawowa babu kuɗi, sai na ce to shikenan, a ranci kuɗi. Muka ranci kuɗi ko miliyan 1 da wani abu ne muka ba yaro a ma'aikacin anti corruption. Ya ce an bashi kwangila, ya je nuna muku takardun kwangilar. In dai an kama ni da laifin wannan kuɗin da yake magana gwamnati ta bayar naira miliyan 5, su kai ni filin Ƙofar Mata su harbe ni. Shikenan, mu ɗauko magana scholarship. Abinda na mun ranta, na ranci kuɗi, na ba su, sun je sun siyo saboda za mu dawo gurin, kada mu dawo yaran mu ba su da abin da, amma ba a biya ba. A yanzu muna da approval da gwamnati ta bada approval, wanda gwamna ya ce mun chairman anti corruption approved, kuma ya bada umarni a yi aikin sama da naira miliyan 200. Yau idan gwamnati ta biya wannan kuɗin, kuma daga ciki har generator da suke tasowa a gurin ba a biya shi ba, wannan kujerun da suke zama, har da wadda chairman yake zama da wannan furniture ɗin office nasa, ba a biya su ba. In aka biya su, sai mu zo mu zauna mu yi su keke da keke, a gan su wa yake bin wani bashi. Mu dawo kan maganar scholarship. Maganar scholarship ba nema ne ba. Daɗin abin shine ba ma wannan gwamnatin ce ta yi ba. Saboda haka yaran suna nan, iyayen yaran suna nan, musamman 'yan Sudan ɗin nan da 'yan Cyprus, a je a tambaya. Amma abin da nake son gaya maka shine a yanzu anti corruption based daga recovery account, bisa umarnin gwamna, tana bin wannan scholarship program din da aka yi sama da naira miliyan 9, sama da naira miliyan 9. Akwai yara da aka bugo mu aka ce da ni gwamna ya ce a biya musu kuɗi su shida, naira miliyan 70. Ga takarda sun ce za su yi, wato za su maimaita aji, saboda haka idan ba a biya ba. Amma babu wanda ya signing, babu sunan shi, sannan babu sunayen ɗaliban. Sai na ce to, tunda babu wanda ya signing, babu sunayen ɗalibai, sai sun kawo mana. Suka kawo mana sunayen ɗalibai, suka ce suna makaranta a October 6. Sai muka ce to, su kawo mana account ɗin makarantar, sai mu tura a makaranta, sai makaranta ta biya su. Dama tunda mu ce aka yi mu bincika, tun mu ba scholarship board bace, bincika muke, amma sai gwamna ya amince mana na mu duba wannan abin saboda kuɗin su zuwa anti corruption. To wannan sai yasa sai suka ce a'a, in aka yi wannan sai dai a ba consultant waye waye. Consultant ya zo, muka zauna a management, muka shawara, muka ce to, ba za mu consultant nan kuɗi ba, because muka bashi duka kuɗin nan zai zama na cewar ya mun sallame shi kenan in akwai wani matsala. To amma ya je ya biya kuɗin nan 52 million naira, ya kawo mana receipt. In ya kawo mana receipt, wannan receipt din sai mu amfani da shi, mun gamsu cewar yes, akwai ɗaliban nan, sai mu biya shi ragowar 20 million naira. Now wannan shine abin da muka yi. Da aka bashi sai ya zo da takarda, takarda ba receipt ba. Mun ce kawo receipt. An ce a chairman na anti corruption kai liaising da wannan consultant din, kuma mun karɓi kuɗi kaza a madadin gwamnatin Kano. Muna ganin wannan takardar ai hukuma ce mai bincike, sai muka sa mata zargi. Sai na ce to, ba za mu biya shi ba, saboda ka mun bincika mu tabbatar da cewa wannan takardar daga makarantar take. Da muka yi musu email ba su zo ba. Na tashi da kaina na tafi Egypt, da zai samu ambassador, muka ba su takarda, suka rubuta wa makarantar a madadin gwamnatin, a madadin office ɗin gwamnatin Najeriya. Daga ƙarshe aka dawo mana da report cewar babu waɗannan ɗaliban a makarantar. Muka je muka kamo wannan consultant ɗin, muka fara matsa shi. Daga ƙarshe muka fara recovering wasu kuɗi a ciki. Daga nan kuma muka, saboda muna da interest, muka ɗauki case ɗin na transfer ɗin case ɗin a EFCC. Yau waɗannan yaran da suka yi forgery, wanda makarantar ta ce wannan takardar is clearly forged, takardar kuma ba mu suka rubuta ba, ambassador na Najeriya suka rubuta, duk na da kwafin su. Waɗannan yaran aka je aka ɗauko, aka ɗauki muryar su, aka sa su a BBC saboda su bata sunan mu. So da haka wannan ba wani abu ba ne na damuwa, ai ba magana ce ta mutum ya je BBC ba. Sannan sai ɗaya magana da kake magana ta
Akwai wata ta filaye da aka su ma ka raba Da ake ganin cewa kai duk wannan zarge-zargen ana ganin mai dokar Bauchi ne yake.
Yawa. To. To shi yasa na ce to ka kamar magana fili, ba na ba da fili, kuma ba a rediyo za su yi magana ba. Wanda ya maganan nan, ai kaga ai ya kamata zama misali a ce ba magana ce da ya kamata a ce ta fito daga lauya ba, magana ce da ya kamata a ce ta fito da ɗan jagaliya wanda bai ma san me doka ba. Misali, in ka ce na raba fili, me ya haɗa da raba fili? Akwai case da ya kai shekara 17 a Yahaya Gusau. Mutanen da aka ba wa filayen nan da suka yi wannan maganar, suka je suka kai case police station a CID Aka kira, har ni ma an kira ni, na ba da kuma statement, kuma CID sun ba da report. Idan ba ƙarya suke ba, su fito da wannan report ɗin da CID suka ba da. Ba ma magana kai ni kotu ba, su fito da report ɗin, su publication ɗin, su ce ai ga abin da CID suka bincika. Akwai wani Kabiru Fagge, ɗan sanda ne, ga abin da suka bincika, su fito da shi. Ai na samu labari because an kai land ɗin. Na farko dai ni gwamna nake rubutawa takarda. Gwamna kuma in ya rubuta takarda zai rubuta wa land. Land za su rubuta wa gwamna ko su gaya mana cewa gwamna ya ce kaza. Land kuma su suke aiwatarwa. To ina mu a ciki? Saboda sharri ne kawai da ƙarya da ƙage. Kuma ni na son gaya maka, ni ban ce ni masu yi ba ne, amma ba wai rediyo zai rinka shiga ko press conference ba. Ka gane ko?
To dai na san.
Yanzu misali akwai inda aka ce wai wasu 'yan ruwan sai sun kawo ƙara anti corruption, amma da suka kawo ƙara anti corruption, maimakon a ba su naira miliyan 8, sai aka ba su naira miliyan 3. Sai na ce lokacin da aka kira ni, tunda sun je sun kai ƙara police, lokacin da suka kira ni sai na ce to wai Muhuyi aka kai ƙara ko anti corruption? Because in ka ce anti corruption ta baka miliyan 3, kuma anti corruption ɗin nan, because mutumin nan shi ya case ɗin, shi wannan chairman ɗin shi ne director na, shi ya case ɗin, kuma rubutunsa ne, shi ya rubuto min, shi ya recommending. Ban je gurin ba, ban je gurin ba. Kuma da aka tashi kawo kuɗin nan, a draft aka kawo su, bank draft aka saka su anti corruption account na anti corruption. Saboda haka abin da ya kamata su duba shine sai su gani wannan bank draft din ne da aka saka shi anti corruption, shin da aka saka shi anti corruption waye ya sace kuɗin? Amma ba wani ya zo ya ce a hukuma ba ta da hurumi da kaza kaza. Kuma bari gaya maka, wallahi 800,000 ya kamata a ba mutanen. Lokacin da aka zo aka ce mutanen ma da aka zo ce aka yi ba su da guri a gurin, aka ce min filin gwamnati ne burtali, wani jami'i ya tsayar. Da muka je muka bincika, sai shi ya zo min da recommendation cewa akwai gurin su a gurin, amma gurin da yawa kuma labi ne. To sai na ce to shi aka ce zai nawa? Aka ce gurin su zai naira 800,000. Sai ce to shi na ɗauki 800,000, kai je ka ba su 800,000, ka je, amma ka ƙare, tunda dai gurin an ce ba zai kawo fitina da sauransu ba, a kyala magana. Bai zo ba har muka yi cajin sa. Da muka yi cajin sa, sai aka zo aka nemi a zauna. Sai ce to ba za mu karɓi 800,000 ba, miliyan 8 za ka kawo. So da haka da ya kawo miliyan 8, sai ce to shi kenan, waɗannan mutane maimakon a ba su 800,000, a ba da naira miliyan 3, miliyan 5 kuma a bawa gwamnati, su je su nuno gurin da in suka gawo gurin da ni na ɗauki musu naira miliyan 5, su kai ni filin ƙofar mata harbe ni. Ai muna maiwa da mutane, ai na maiwa da gwamnati kuɗi, kuma ina da evidences da shaiduna.
Alaikum salam.
Da dare.
Yawwa, sannu, wa ke magana?
Kana magana da Tima Bandirawo.
To Bandirawo, Tima Bandirawo. To muna jin ki a gurguje.
Ina jin daɗin hankali.
Na'am. Na'am. Wallahi layin ki yana da ɗan matsala, malama Tima, wataƙila ki iya dawowa in kin samu dama. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka, ake magana?
Barka da yamma.
To waye yake magana?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alaikum salam, baka jin mu kenan.
Barkanmu da dare, fatan wani lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Masha Allah, na fi mai shago da Kango Ɗorai.
Malam Nafi'u na Ɗorayi, muna jin ka a gurguje.
Masha Allah, na ji bayani da wani rabul ya yi. To akwai a ɗan baya akwai wani kesa kes da aka yi haka dan wajejen ci gidansa da sauransu. Har aka yi zargin an ce 'yan sanda sun zo sun yi suspecting ɗinsa na ko da wasu abubuwa da dole daga baya ba zo sun yi mana bayanin abubuwan da suka
Ok, na gane abin da yake nufi.
Na'am, eh.
An kai ni kotu, an ce 'yan sanda sun kama ni, gaske ne.
To.
Kotu da aka je shine lokacin da aka ce in je majalisa, sai ya zama da cewar a lokacin lauya ba mu samu daman zuwa ba, ina Abuja, kuma awa 44 aka bayar. To sai lauyan ya rubuta musu ya ce client ɗinsa ya gana da wannan a Abuja. To wannan rubutawa da lauyan ya yi shine dalilin da ya sa da aka rubuta a Abuja, tunda ya yi musu magana National Hospital, to da aka rubuta a Abuja National Hospital suka ce babu sunan patient mai Muhuyi, kuma ban je gurin su ba. Duk da misali a bincike ya na zo na gabatar masa da likitan, to abin da aka so a caje ni da forgery aka so a caje ni. Forgery nan zai bani shekara 14 a kurkuku. To shine target din. To yanzu tun da case din yana kotu, kuma kotu ta ce ka magana, shi sa ga ban yi maganan sa ba kwata kwata, ba na son maganan sa tunda sai an gama, amma za mu jira mu gani su ka
Za mu so mu ji wannan.
Su je su kawo shaidar da muka gaya musu ƙaryar.
To masha Allah.
Yawwa, to dai zan wa Muhuyi fatan alkhairi da jajircewa da yake da ita. To amma irin waɗannan hirarrukan gaskiya fi sabilillahi suna ɗan rarraba wa mutane hankali. A wata tashar yanzu nan na gama ji ana cewa tsohon sarkin Kano Shi ne ya ba da dama a gine masallacin Idi, kuma wai yana cewa tsohon gwamnan Kano shi ne yake da faman cewa za a rushe guri. To kaga irin waɗannan, mu da muke ta sauraron rediyon muna jin abubuwan da suke faɗa, to sai ku ji kwakwalwar mutum ma ta rasa ma wanne ne gaskiyar lamarin. Sai a ringa kibbe mu, ba ma fahimtar wani abin, to sai a yi ta faman yawo da hankalin mutane. Ne zai ce akan wannan?
To, na farko dai abin takaici ne ya zama da cewar aikin gwamnati ya tashi daga service ya kuma business. To shine ba zan zargi kowa ba, tunda ni kaina ana zargin cewar misali tsohon sarkin Kano an yi kaza, an yi kaza. Amma dai tabbas a case ɗin masallacin Idi akwai sahalewar masarauta da kuma haɗin gwamnatin Kano. Na san wani abu a ciki. Saboda haka ba za a ce ga laifin wani takamaimai ba, amma a case ɗin masallacin Idi akwai sahalewar masarauta da gwamnatin jihar Kano. Mun duba wani abu a ciki. Bayan wannan maganar Kantin Kwari kuma, ina son tabbatar maka da cewar akwai hukumomi da jami'an gwamnati gama-gima da suka shiga ciki, suka yi uwa suka yi makarbiya, wanda lokaci zai yi da su da kansu za su gane kansu.